Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
An fara kira ga Aminu Saira da ya duba lamarin Maryam Labari Na. Aminu J Town na shan zagi kan su ga 'yan zanga-zanga. A yayin da aka kusa shafe sati ana zagi da tofin alatsi ne ga jarumin shirin Labari Na, Fatima Hussaini, kan kafafa da ta yi da iya turanci bayan tarin martanin da aka dinga yi mata a rubuce da bidiyo da ma masu wasan barkwanci da sauransu. Wasu sun fara kira ga darakta Aminu Saira da ya ɗauki mataki a kanta, kar ta goga masa kashin kaji. Wani mabocin dandalin Facebook mai suna Abba Gwale ya wallafa cikin harshen Turanci cewa ya kamata Aminu Saira ya zauna da Maryam Labari Na. Duk da dai cewa cece kuce wani ɓangare ne na rayuwarsu, amma wannan yayi tsada da yawa. Ban san irin yarjejeniyar kasuwancin da suka yi da ita ba, amma wannan cece kucen da ta shiga zai iya taɓa kasuwar fim ɗinsa. Haka zalika ya kamata ta ɗauki darasi daga abokin sana'ar da Rarara. Baya ga wannan, wasu kuwa bidiyo suke isar da sakonninsu, yayin da wasu ke ci gaba da la'antar ta da maganganu marasa daɗi, duk da ta fito ta ba da haƙuri. Inda wasu ko cin gyaran turancin nata suke da suka hango tarin kurakurai a cikinsa.
Fatima kike ne ko Maryam? Ban dai san sunan ki ba, oh, ke kika sani. Yanzu shawara na zo in baki. Kin taso da farin jini, an zo ana son ki a fim ɗin da aka sa ki lokacin da aka ɗauko ki yangale yangale. Kina fama da rayuwa aka zo aka sa ki, yanzu gashi na an san ki, mutane suna son ki, suna following ɗinki. So shawara da nake son baki babba, kar ki ce zaki ja da mu 'yan social media. Kin gane? Kar ki ce zaki raina mu. Idan kika raina mu, to wallahi tallahi muka saki a gaba. Labari Na din ma da aka ɗauko ki yangale yangale, aka ɗauko ki daga ɗakin ku, wannan labulan da kika kasa canzawa har yanzu da kika bidiyo a da shi a baki ke cewa mutane in ba su iya turanci ba matsiyata ne. So Labari Na din ma da ke takama da shi, wallahi in kika takura mana, in muka sako ki a gaba, in muka sako ki a gaba, wallahi sai an cire ki. In kika bari muka sako ki a gaba, wallahi tallahi sai to ki san irin magana ki dinga faɗa, especially akan mu yan social media. In kin san me zaki faɗa, ba ki san me za a da miki da shi ba.
Dole ka iya turanci because turanci is an international language wanda ana sa ran iyayenka suna sa ran cewa ba su haifi matsiyaci ba, sun haifi mai kuɗin da zai dinga business from Dubai to American. Kuma za ka dinga turanci ne ba Hausa ba. Shugaban ƙasa bai da wannan laifin saboda ba ku fito kun nuna mai baka aikin ka ba. So no one should blame Tinubu for what is going in this country.
Idan kika ga musulmi yana alfahari da boko, to ya jingina bokon ne da addini. Boko baya zama alfahari ga musulmi sai in ya jona bokon ga addini, sannan boko ke iya zama abin alfahari. Na farko kenan. Na biyu kuma, waye malamin ki da ya koyar da ke turanci? Wannan turancin kowa ya koya miki, ko dai ya cuce ki ko kuma ke baki mai da hankali kin koya ba. Waye gaya miki zaka iya cewa from Dubai to American? Sai dai ki ce from Dubai to America. Ba yinda za a yi ki ɗauko noun da kuma adjective. Dubai is a proper noun. American is a proper adjective. Dubai suna ne. Ita kalmar American tana nufin ɗan America. Ga addinin ki can kin mai da shi kashi, kin zo nan kina wani alfahari da bokon da baki danganta ta da addini ba, wuta za ta kai ki. Mun yafe miki.
Ina masu baku haƙuri.
Amma da kika zo ba da haƙurin nan ma turancin kika ci gaba da yi. Za mu ƙara cin gyaran ki saboda ki ƙara tabbatar ma da kanki cewa 'ya'yan talakawa ba jahilai ba ne ba kuma matsiyata ba ne.
Bidiyon da ke trending respond ne ma wannan wanda yi wannan magana.
To a turanci babu wata kalma respond, sai dai ki ce response. Response shine martani. Response ne ga se a gaba ita ce daidai a gurin, amma in kika saka mai d ya gwada cewa verb ce kalmar kuma noun ake buƙata a gurin. Wannan abin da ya faru response ne, kin ji? Response ne ga wani da ya mun magana ba daidai ba. Wannan shine daidai. Don haka mun yafe miki.
Na gode.
Mafi yawancin kalmomin da suka fara da RE to ri ake karanta ta ba re ba. In kina karatu ana baki sakamako mai suna abin result ba result ba. A gida in ana ganin girmanki, respect ba respect ba, respect. In kina ɗaukan ɗawainiyar wani abu, responsibility, responsible, report, reply, repeat, respond, response, repost. Idan mutum zai bar aiki zai yi ritaya ba retaya ba. Kin yi karatu, 'ya'yan talakawa sun fito suna gyara miki, ana zagin mutane, to sai an ƙara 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 gyara muku karatun. Eh.
Jiya ne nake ganin wata jahila, wata jahila yar fim, wata ko Maryam take, tana nan a cikin Labari Na masu kallanta, ana fira da ita wai tana yawan turanci.
Shi ne take zagin wai waɗanda ba su jin Turanci. Wai dole ne, ya za ka zo kana Hausa? Wai dole ne mutum ya riƙa jin Turanci, saboda in kana Turanci shine iyayenka za su gane cewa ba su haifi matsiyaci ba. Wai za ka iya business, eh? Za ka iya international business, za ka riƙa zuwa Dubai. Ka ji jahila. Wai Turanci, alamun wai ka riƙa Turanci shi ke nuna wai iyayenka ba su haifi mara arziki ba. Ke ce mara arziki, matsiyaciya. Turancin banza. Turanci har wani abu ne na arziki? Mutum da wani suke Turancin ga su nan cikin bala'i da wahala. Ki zo nan Abuja mu baki labari. Duk ga masu digiri nan sun aje digirin sun kama sana'a. Ga masu digirin nan duk sun aje sun koma koyar da Qur'ani, sun koma koyar da hadisi. Jahilar banza. Me Turanci ni yanzu ko digiri mutum yake da shi, na rantse da Allah bana jin yafi ni walwala da jin daɗi. Dukkan ku 'yan bokon nan ga kuna. Ko yau sabuwar riga na sa, yau na fara sa ta, wallahi sabuwa ce kar, wallahi sabuwa ce. Ko ba Turanci ya bani ita ba, ba ƙauyiya kawai. Wa ya gaya miki ma ana yayin Turanci? Yayin haddar Qur'ani ake yi. Turanci kwata-kwata ina ya je? Ina asan Turanci a duniya? Qur'ani ya shekara 1500 da wani abu. Baka iya karatu ba, kai ne ba ƙauye, ke ce ba ƙauya. Rashin iya Qur'ani shine ƙauyanci. Qur'ani yana ɗauke da labarurruka na shekara 10,000 baya. Qur'ani yana ɗauke da abubuwan da su Allah ke ba da labari tun kan halicci duniya. Mai Turanci? Duk wanda ya ɗau Turanci wata tsiya ma wahala ya ɗauka. Turanci ba komai ba ne. Da wanda ya iya da wanda bai iya ba, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ba language ba ne? Ba abin da Turanci ya fi Hausa da shi, ko akwai? Babu. Turanci is a language, Hausa is a language. Ba haka ba ne? Duka Turanci da Larabci yare ne fa. Duk yaren duniya abu guda ne. Yaren da ya fi kowanne yare shine yaren Alƙur'ani. Shi ma mukan girmama shi ne saboda Alƙur'ani ya sauka da shi. Inna anzalnahu qur'anan arabiyya. Dalilin Qur'ani wallahi yasa hatta Larabcin muke ganin yafi kowane yare. Kuma haka dan kana jin Larabci kai ma baka fi kowa komai ba. Dan Allah cewa inna akramakum indallahi atqakum. Taqwa ita kawai ake bin komai, ba da Turanci ba. Kina nan kina shirman banza. Ko Dangote da ya zama Dangote da Turanci ya zama Dangote a gaya miki? Ki zagaya ki gani ƙauyuka ga sunan da garuruwa da yawan waɗanda suke da arziki, wani ko sunan shi da boko ma bai iya rubutawa ba. Mu yanzu a local government ɗinmu wanda ya fi kowa kuɗi ɗan kasuwa ne, ba zai iya rubuta sunan shi da na baban shi da na matarsa da Turanci ba ko da Hausa ba, kuma ya fi kowa kuɗi. Har local government tana rancen kuɗi hannunsa. Jahila kawai. Mu koma karatu, mun ɗan yi raddi ne. Ina ne? Fa hadha dalilun ala annahu rasulun min indillahi. Hadha alquran alazim, wannan alqur'anin mai girma, la yumkinu an ya'ti bihi min indi ghairillahi. Ba zai yiwu ba wani wanda ba la yumkin, ba zai yiwu ba an ya'ti bihi, a zo da shi, min indi ghairillahi, ta wajen wanda ba Allah.
A yayin da ake wannan kuma, wani ɓangaren na 'yan midiya sun karkata fushinsa kan Aminu J Town kan maganganun da ya kan rashin goyon bayan abin da masu zanga-zanga suka yi a zanga-zangar da ke gudana. Dama dai tun kafin faruwar lamarin, Aminu ya bayyana rashin goyon bayansa kan zanga-zangar, wanda kuma da wasu ɓata gari suka yi aika-aika da sace-sace a zanga-zangar. Ya fito yana ga irin ta nan, sai dai fa ya sha ruwan martani da zagi, domin mutane da dama dama zuciyarsa a wuya take kan shakulatin bangaro da shugaban ƙasa ya da batun masu zanga-zangar.
Aminu J Town, ban taba tunanin wuyanka ya isa kauri haka ba, ashe muna kallon ka biri kana mana kallon ayaba. Wannan abu kai kafi kowa ɗauko rahoto ne?
'Yan jarida da sana'arsu ce, aikinsu kenan ɗaukan rahotanni. Babu gidan jaridan da ya wallafa wannan kalami irin yadda ka faɗa, wai ana yi ma mata kaza kaza. Babu kunya, babu tsoron Allah. Mutum mai kunya da kamala, mai daraja ba zai iya faɗan wannan magana da ka faɗa ba. Kar ka manta, alhaya'u la ya'ti illa bi khair. Kunya ba ta tafiya sai tare da alheri. Ka cire kunya kana furta wannan mummunar kalma, wannan ƙazamiyar kalma. Wallahi tallahi, idan ka ji mutum na faɗin abu yana yawan maganar iskanci iskanci, to ɗan iska ne. In gaya ma gaskiya, duk macen da zaka ji tana maganar iskanci iskanci a social media, to zai yi wuya in ba 'yar iska ba ce. Saboda duk abin da baka yi, ba ma ka tunanin ana yin shi. Babu gidan jaridan da ya fito ya ce ana ma mata wani abu. Mata a ko'ina ma za ka ga ɓarayinsu daban, maza ɓarayinsu daban. Ko a nan Kaduna, mata na gefen titi, maza na tsakiyar titi. Amma saboda sharri, babu inda ma ya zanga-zanga tafi ƙarfi a nan arewacin Najeriya sama da Kano. Ban ga gidan jaridan da ya ce an yi wa irin wannan abu ba. Amma kai ka fito kana furta wannan magana, kana jin daɗinta, har wani ƙara faɗi kake, har wani ƙara zuzuta maganar kake. Alamu ya nuna jin daɗin kalmar kake. Kai ka fi kowa ɗaukar rahoto ne da babu gidan jaridan da ya san an yi wannan abin, duk shige-shigen su sai kai ka samo? Kai da ka ce ma ba za ka fita zanga-zangan ba, ta ya ka samo wannan labarin? Saboda haka ka ji tsoron Allah.
Dan fa kai haƙuri.
In baka abu ba ma ka tunanin masu yi, bare ba ai baka ce.
Ko Kuma muna yi maka biyayya ne, muna yaban ka, muna maka bidiyoyi na yabo saboda jajircewan da kai ne akan al'umma da kuma tsayuwar da kai akan gaskiya. Ko kai ne, idan kai ba daidai ba, za mu fito mu ga maka kai ba daidai ba. Wannan magana ne domin Allah kenan. Dan haka a yau babu ruwana da wani alakar da ke tsakanin wani da wani. Magana ce kawai zan yi kai tsaye a bisa ra'ayina. Wannan maganar ra'ayina ne. Wallahi tallahi, Aminu J Tamboy, Aminu J Tamboy nake magana akai. Kar ku ji ina cewa Aminu ku yi tunanin wani Aminu ne daban. No, akan Aminu J Tamboy nake magana. Na zo na bibiya, na ga ma ka blocking dina. Ka manta ai karamar account ɗinka kana following ɗina. To kafin ka blocking ɗina anan, na zo na yi unfollow naka. Yanzu da na je na duba, sai na ga so a rubuta mun follow back. Nan ma ka je ka yi blocking ɗina saboda ka daina ganin abubuwa na. Dan in ka ci gaba da ganin abubuwa na, wala daga ma hankali za su yi. Kuma maganin da ka fito kana maganin cewa wai a'a, a Abuja akan protest ana ƙwace ma yara mata waya, ana sa musu hannu a gaba. To kai da kake wannan maganan, yara nawa ne masu cikakken tarbiyya, wasu ma masu haddan Alkur'ani, suke fita aje ayi zina da su, su ba wa iyayensu kuɗi su ci abinci saboda suna ganin halin da iyayensu suke ciki? Duk wannan kai ba abin bakin ciki ba ne a wurinka? Na rantse da girman Allah, idan baka gyara ka koma ka ji tsoron Allah ba, wallahi tallahi zaka gane cewa abin da kake ba daidai ba ne ran da zaka haɗu da Allah. Kawai kai akan son zuciyanka kake magana. Yaron da ya fito an masa alƙawarin scholarship, yaron da ya fito ya tara motar sojoji, an masa alƙawarin naira miliyan 1, ana kiransa da gwarzon shekara. Ka fito kana wannan zagi, kana zagin yaro, kana cewa wai ai babu uban da zai yi alfahari da wannan dan a matsayin da. To daman kai da baka taba haihuwa ba, baka san darajar da ba, ta yaya za a yi kasancewa eh a'a, da yana da value a wurin iyayensa ta yadda za su yi alfahari da shi? Wannan magana ne ma da kake gwada mutane cewa kai tsaye kai ma iyayenka, that means kaman ba sa alfahari da kai kenan. Ai idan dai har uba shi ya haifa ɗansa, uwa ita ta haifa ɗanta, na rantsi da Allah, ko me ya zamo, ko wani irin lalacewa a duniya, wallahi sai sun yi alfahari da shi. To dan haka Aminu, wallahi tallahi ka gyara. Wannan muna ɓangaren babin shawari ne, muna baka shawarin ka gyara, muna baka shawarin ka gyara. Wannan ɓangaren shawari ne, amma kasancewa babu mai jin tsoron ka dan baka fa ƙarfin kowa ba. Kuma wannan hargowa da daga murya da kake a media, wallahi tallahi ba koman komai ba ne. Dan shi namiji jarumi ai gaba da gaba yake da maza. Wallahi ga nan Plateau, muna nan a cikin Plateau. Idan dai har mutum ya san shi haifaffen Plateau ne kuma jinin Plateau ɗin ne take yawo a jikinsa, to shigowa Plateau zai yi, sai ya zo ya zagi kowa a gaban idansa. Ai matsoraci shi yake cara wallahi a media. Na rantse da girma Allah, mu dai da kake ganin mu, billahi azim mun fi ƙarfin dan iska, in dai wai dan iskanci irin naka ne, wallahi tallahi na rantse da girma Allah na kwana gaban iskancin ka wallahi.
Wannan yaron na farko kun cuce shi. Na farko masu posting ɗin shi kuna ce mai gwarzon shekara, jarumin kaza kaza, kun cuce shi. Babu mahalukin da za a ce wannan ɗansa ne ya alfahari da shi. Yau da a ce ɗanka ne ya fito babu riga ya tsaya gaban hukuma, wallahi baka isa ka fito kai posting kana nuna wai ya burge kawai gwarzon maza bane. Wayannan hukuman da ya je gaban su ya tsaya, idan suka harbe sun kashe banza ba.
A ko fa an ƙi ko an so, dole a ce da mijin iya baba. A wannan yaron shine gwarzon shekara, ko ana so ko ba a so, shine gwarzon shekara. A duk wanda ya zuba wannan yaron abu a zoɓo ko a Fearless, kowace dai kalar ƙwaya ce ya sha ya yi wannan gangancin, to Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Tunda dai gashi abu ya zama masa alkhairi, an biya masa kuɗin makaranta, kuma an ba shi miliyan 1. A same credit kuma da ake ba wannan yaron, ya yi bajinta, ya yi ƙoƙari, ya taka rawar gani, same credit ɗin nan ake ba wa kuma sojoji. Sun yi aikin ilimi, sun kuma nuna sun san aikinsu. A shi sa muke so ku kuma kullum ku daina wannan negative thinking din. A wannan sojojin, to show you sun san aikin su, sun ga yaron nan ba riga, he is armless, ba riga, ba wuka, ba zarto, ba katako, ba barandami, ba ice, haka kawai ya fito, kawai sai a firing ɗinsa. Kai, yau da sojoji ya kaske da ni da kai muna raye, ai ka san da ba kowa a duniya sai hukuma, ya dai su mu ban musu duniya su ci kansu ko. To aikin da ilimi ake da wasu a time da na ce da officer ina so in zama soja, officer Zamfara, ka san me ya ce min? A sai nake ce mai gaskiya ina so, amma ba na son training. Ka san ni wallahi ba na son wahala. Ka san me ya ce min? To hauka ake, kawai sai a ɗau bindiga a baka? Wannan ya kamata ya sa a kwakwalwarka kai wani tunani, akwai wani abu. Dole idan ka je zama ake aji a koya ma ga yanda ake yi. Haka kawai sai a harbe shi? Wallahi duk duniya ba inda aka taɓa yin peaceful protest idan ba a garin Jos ba. Wani protest ne taɓa zama peaceful? Sai dai ya zama da sauki. Ai abin da ake fata kenan. A Jos kaɗai aka taɓa yin peaceful protest. A ku daina negative thinking. Idan iyayen yaron nan suka ji wannan bidiyon, wallahi sai su ɗauka hassada ce ko kiyayya ka fito kana nunawa a fili. Kuma da kake gani ko an ce akwai level of thinking ɗinsa. Kaga kai kana tunanin kana da katon gida, kana da mota, kana da iyali, ya za a yi ka zo kai haka? Kaga kai gaban ka ta yi kyau ne. To wannan yaron shi ma gabansa yake kokarin saitawa, shi yasa ka gan shi a protest. Kai dai ka san ni ko giyar wake na sha, ni kaina, kai giyar da ta kwana ta yi sati a aji, ba zan zo in yi confronting motar sojoji da bindiga ina gani yanzu in tsaya a gabansu ba ko? Ka san ba hauka ake ba ko? A ya kamata ku dinga ganewa, ku dinga yi wa wannan abin fa kyakkyawar fahimta, ku dinga kyautata zato. A wannan da kake gani, shi kansa wannan yaron akwai miyar kuka da ta dan cika mai kwakwalwa da talauci. Yanzu inda ya san wannan miliyan 1n, kai kwakwalwarsa ma kaɗai, a ce yana zuwa makaranta, iyayensa suna cikin rufin asiri, suna cikin jin daɗi, ba ma lallai ka gan shi a wajen ba. Duk wanda gani ya fito abin nan fa, kaɗan ne suka fito suka yi wa 'ya'yan talakawa ma solidarity ma da kake gani. Solidarity, dan in kana da yanda za ka yi ka fito ka yi solidarity ne, ka fito ka nuna cewa wasu daga cikin mutane suna cikin wani hali, sai ka fito ka musu solidarity. Tunda ku ba za ku yi abin nan ba, idan kai kaɗai you against it doesn't mean wannan abin is right ko bad. Idan ba ka yi, sai ka ja bakin ka kai shiru. Kuma wannan protest ɗin fa da kake gani is our legal right. Gwamnati ita ta sa a constitution ya kamata mu je mu idan ba a yi mana daidai ba. So ya dukan mu za mu haɗu mu zama jahilai kuma? Ku daina mana haka mana, ba kwa yi, ba kwa yi. Ni wallahi ba na son bidiyon ɓaɓatu ba fa. Ni bidiyo in ba zuwa zan yi in ba da dariya, in yi wata shiriri ta ba in yi in bar gurin, wallahi ba na son irin bidiyon da kake gani. Cewa aka yi poverty is mother of all crimes. Talauci da kake gani ba masifar da baya engineering. Kai in ba talauci ba, ka isa ka je kai confronting motar sojoji ka tsaya a gurin da bindiga a hannunsu? Hauka kake yi? Ka san ko mahaukaci ya san bindiga kuwa? Amma wannan yaron da kake ganin kwakwalwarsa, wallahi akwai kuka, akwai burbuɗin talauci da ya sa ga yayi wannan abin. So ku dinga yi wa mutane uzuri mana. Idan baka da ra'ayin yin abu, kar ka zo ka ce kowa wai bai san me yake ba. Wallahi dukan mu nan da kake gani mun san me muke ba. Wallahi mun san me muke, Allah. Kuma same credit da aka ba wannan yaron, ka shiga comment section ka gani mana, same credit ake ba sojojin, saboda sun nuna sun san aikin su kawai fa. Saboda kuma da kun samu abin posting kenan. Idan aka tashi posting din nan, da motar sojojin da yaron ake posting. Sun nuna sun yi aikinsu, sun yi abin bajinta. Komai ake harbi kuma? In komai ake harbi, da ni da kai ba ma raye. Kai ma fa ka taɓa proud ɗin da wannan rashin jin fa. Yaron nan har ya koma ga Allah ba zai rashin mutuncin da kai ba, amma ka duba abubuwan da kake ƙoƙarin lankaya mai. A ba iyayensa sun yi asara ko suna so su ko mana menene kururuta shi a ta'addanci? Waye kururuta wani ya zama dan ta'adda? Mu ta'addancin muke yi? Kuma an taimake shi, ka zo ka ce ba iya ba. Ku to ya kuke so a yi?
Yaron nan yanzu zai bar cikin jahilcin, an ɗau nauyinsa, zai koma makaranta, an ba shi miliyan 1. Kai yanzu yaron nan yanzu in ya ji za a fita protest, ya tana yana da miliyan 1, an ce ma zai yadda ya shiga gaba ne, hauka yake? Miliyan 1 ya mutu ya bawowa. Ai kai ma ka san haba bara uba, lissafi ba ake fa, komai za a yi lissafi ake. Kowane mai kuɗi ka gani suna zero sarkin waƙa, Allah ya saka musu da alkhairi, wallahi solidarity suka yi. Kai ka san dai su Naziru ba sa cikin halin da ya kamata su fito protest ko su Ali Jita ba sa cikin wannan abin, amma sai gashi sun fito sun nuna da cewa eh, sun san wasu suna cikin wani hali. Ha ba malam, an zo an yi protest, an zo an yi abu, shugaban ƙasa ya zo ya ba da wani tatsuniya, wasu labarai. Kai kankan aka zo da kai aka ce mai shugaban ƙasa ya faɗa, ba za ka iya maimaitawa ba. Ka san akwai irin surutun shaɗi faɗi, akwai irin surutun dolanci wanda za mu zauna da kai mu yi hira da kai. Idan ba na so an tashi ko a yi gulma ko a wani abin, zan da gangan zan dinga ma soki burudu, saboda in ma an tambaye ka me na ce, wallahi ba za ka iya tunawa ba. Na iya irin wannan hirar fa. To irin ta wallahi Tinubu ya zo yi mana. Idan aka matse ka aka ce mai Tinubu ya faɗa, wallahi ba kai kanka ba za ka iya maimaitawa ba. Wannan protest ɗin fa is our legal right. Ya kamata mu je mu yi protest, ya kamata ka sani. Kuma 'yan Najeriya ma sun yi ƙoƙari a wannan protest ɗin, na rantse ma da Allah. Duk duniya ba a peaceful protest, ba a taɓa yi ba, ba za a yi ba. So sai dai a yi addu'a Allah ya kawo shi da sauƙi. Ma kana wannan, wani ya fita ya je ya yi sata, ko ka ɗau adda ka je ka fasa shagon wani, ko ka kashe wani, wannan fa kai ka je kai fa, kai abin da ya fita da kai dama kenan. Amma ina kake ganin ni da ko kaza ban taɓa yanka ba zan je in yanka wani? Kowa akwai abin da yake zuciyarsa. Dan Allah ku dinga kyautata mana zato.